Ya aike wa shugabannin ƙasashen Turai saƙon cewa idan Donald Trump ya lashe zaɓen Amurka, za a ga sauyi a yaƙin Ukraine. An kashe mutum guda a yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka yi a birnin Nairobi na Kenya. A jihar Kano, Majalisar Dokoki ta amince da dokar kafa masarautu uku masu daraja ta biyu.
Wannan doka ta ƙunshi masarautu guda uku. Akwai masarautar Gaya wadda ta haɗa Gaya, Albasu da Ajingi. Akwai masarautar Ƙaraye wadda ta haɗa Ƙaraye da Rogo. Akwai masarautar Rano da ta haɗa Rano, Kibiya, Bunkure.
A jamhuriyar Nijar kuma, masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama ne suka gudanar da taron neman hanyar kawo ƙarshen musgunawa mutane a gidan yarin ƙasar.
Kowa sani da gidan kason Nijar akwai matsaloli. Akwai matsalolin mutane wanda wuri sai ga wurin da aka ce wurin mutum 100 sai ga wurin kuma har wurin mutum 500 sai aka kai gidan kaso barka amince ka.
Za kuma a ji yadda wasu jam'iyyun adawa suka nuna rashin gamsuwarsu game da ɗage tagwayen zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a Kamaru, amma sai bayan Aisha Sharifafa ta gabatar da labaran duniya.
An samu dogayen layuka a wuraren da ake ɗaukar aikin soja a Ukraine a yayin da a ranar da aka ware don ɗaukar bayanan maza 'yan tsakanin shekaru 18 zuwa 60 ke gab da cika.
A man at one tells us he thinks it's cool to volunteer and use weapons worth millions of pounds.
Wakilin BBC ya ce wani mutum ya shaida musu cewa yana ganin abu ne mai kyau ya bayar da gudunmuwarsa da kuma amfani da makamai na miliyoyin fama-famai.
Another says he'd be worried about leaving his disabled son.
Yayin da ɗaya daga cikin mutanen da suka je wajen kuma ya ce shi a cikin damuwa yake saboda idan aka ba shi aiki zai tafi ya bar ɗansa wanda yake da naƙasa. Duk wanda bai zo ya bayar da bayaninsa ba, za a ci tararsa ko kuma a gurfanar da shi a gaban kotu. Ma'aikatar harkokin tsaron Ukraine ta ce kawo yanzu maza fiye da miliyan 4 sun zo sun bayar da bayanansu. Ukraine dai na fuskantar ƙarancin ma'aikata a yayin da Rasha ke ci gaba da lugudan wuta. Kasar na ƙoƙarin ƙara yawan ma'aikatanta domin cike gurbin waɗanda suka rasu ko kuma suka nakasa sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar. Prime Minister Hungary Viktor Orban ya rubuta wa shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai sako cewa a shirye Donald Trump yake ya yi aiki a matsayin mai shiga tsakani don kawo zaman lafiya a yaƙin da ake a Ukraine idan har ya samu nasara a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. Mr. Orban ya fuskanci suka a cikin ƙungiyar saboda a ziyarar da ya kai Rasha a baya-bayan nan a wani ɓangare na ziyarar diplomasiyar da ya kai inda kuma aka gan shi ya ziyarci Ukraine da China da kuma Mr. Trump a Amurka. Jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai wanda suka hakikance cewa Mr. Orban, wanda yake da alaka ta kud da shugaba Putin, bai wakilci ƙungiyar yadda ya dace ba. Mai magana da hukumar tarayyar Turai Stephen Dikiya Maska ya bayyana cewa
We want to mark our disapproval with the Prime Minister Orban's uncoordinated trip to third countries on the issue.
ya ce muna son mu nuna rashin amincewa akan abin da Prime Minister Orban ya yi na ziyartar ƙasashe uku akan batun yaƙin Ukraine. Hakan wani mataki ne na zubarwa da ƙungiyar mu kima kuma abu ne da ba mu amince da shi ba. Sanatan jam'iyyar Republican da Donald Trump ya zaba a matsayin wanda zai masa mataimaki a takarar shugabancin Amurka da yake nema JD wato JD Vance ya ce tsohon shugaban Amurkan ya zaɓe shi ne domin ya taimaka mishi su samu nasara a zaɓen watan Nuwamban da za a yi. Da yake jawabi kafar yada labarai ta Fox News, Sanata Vance bai ɓoye abin da ya yi a baya-baya ba na sukan Mr. Trump, to amma ya ce yanzu ya sauya ra'ayi. Da yake sukar Joe Biden, ya nanata cewa shugaban na yunkurin tura Mr. Trump zuwa gidan yari. Kazalika Mr. Vance ya kuma bayyana matsayarsa akan cewa China babbar barazana ce ga Amurka. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kashe mutum guda a yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a kusa da Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Rahotanni sun ce 'yan sanda ne suka harbi mutumin bayan sun yi taho gama da masu zanga-zangar.
Nairobi city center has been shut down. The streets are empty and shops are closed as protesters.
Wakilin BBC ce an rufe wata babbar cibiya a Nairobi. Hanyoyi sun kasance ba kowa sannan shaguna ma duk a rufe a yayin da masu zanga-zangar ke kwafsawa da 'yan sanda. Masu zanga-zangar na buƙatar gwamnati ta ɗauki alhakin kisan gwamman mutanen da aka yi a yayin boron da aka yi a baya-bayan nan kan nuna ƙin amincewa da haraji. Suna kiran da gurfanar da jami'an 'yan sandan da suka aikata wannan aika-aika da kuma kiran shugaba William Ruto ya yi murabus. Jami'ai a gabashin Afghanistan sun ce akalla mutum 40 sun rasa ransu sakamakon mamakon ruwan saman da aka yi wanda ya haddasa ambaliyar ruwa. Akwai wasu kusan 350 kuma da suka samu rauni. Mamakon ruwan sama a gami da tsawar da aka yi a lardin Nangarhar a daren jiya Litinin kuma ya lalata gidaje 400 a cewar jami'an hukumar agajin gaggawa a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ki Aisha Sharif Baffa.
To yanzu sai rahotanni kamar.